مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. Cewa mutane sun kasance da mutane ɗaya ne, daga baya sai son zuciya ya zo ya shigo. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirin wa munzirin, fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Ubangiji ya gaya mana a karatunmu da muka kwana jiya cewa mutane da waje ɗaya suke, ba rabe-raben addini, ba rabe-raben aƙida, ba rabe-raben abubuwa. Amma daga baya, bayan ƙarni na 10, lokacin Annabi Nuhu, aka fara samun matsaloli wanda Allah ya turo annabawa da mursalai don su zo su ba wa mutane littattafai da za su zauna akan hukunci guda ɗaya da zai hana su rabe-raben kai. To, wannan ayan, alakanta da ayan da muka jawo yau shine, duk inda aka samu rabe, in aka samu rabe-raben kai, aka samu rabe-rabe, to za a samu matsala. Misali, muminai da suka yi imani, wasu ba su yarda da su ba, sun kawo sun ce sun yi imani da Allah da manzansa da Alƙur'ani. Me ya faru? Ai sai aka fara duka, aka fara buge-buge. Misali, irin su Bilalu, aka duke su, aka ɗaura musu duwatsu a kai, aka sa su a cikin sahara mai zafi. Irin su Ammaru bin Yasir, aka kashe mamansa a gaban shi, aka kashe baban shi, aka fa saboda sabanin aƙida na mutanen Makka, suna bautan gumaka. Annabi kuma ya zo ya kawo ya ce ba za a yi bautan gunki ba, addinin Musulunci za a shiga. Shi ne karatunmu na jiya, udkhulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan. To kaman Allah yana nuna ma mutanen Makka da sahabbai, wahalan da kuka ci, kar fa ku yi tsammanin ku kaɗai ne da aka samu rabe-rabe har aka fara dukan ku. A'a, ba ku kaɗai ba ne. Kafin kuma an wahalar da wasu al'umman a baya, an dake su, an kashe su, wasu annabawa ma aka kashe, aka kashe su, aka kashe mutanensu. Shine Alƙur'ani yake gaya wa sahabbai da mutane da mu da muke sauraron Qur'ani gaba ɗaya. Am hasibtum an tadkhulul jannata, wai shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne kawai? Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, face sai abubuwan da ya samu mutanen da, misalin abubuwan da ya same su na wahala. Me ya same su? Massatumul ba'sa'u, sun samu talauci, wa massatumul ba'sa'u wad darra'u, sun samu ciwuka. Ma'ana annabawan da aka yi a baya sun samu kansu a talauci, sun samu kansu a yunwa, sun samu kansu a ciwuka. Ba abin da Allah bai jarrabe su da shi ba. Massatumul ba'sa'u wad darra'u wa zulzilu, har aka jijjiga su, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu, har sai da ya kai ga annabi da mutanen da suka yi imani suna cewa mata nasrullahi, yaushe ne wannan, yaushe ne wannan wato nasara da Allah ya mana alkawari za mu samu? Allah ya ce ku tsaya ku ji, ala inna nasrullahi qarib, nasara zai zo a nan kusa. Ma'ana wannan aya tana gaya wa muminai duk wahalar da suka samu su, ai Allah ba ya kawo su ba ne. A wani wajen Qur'ani yana cewa amahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna tsammanin Allah zai shigar da ku aljanna ne haka kawai? Ai sai ya tantance, ya'lamu alladhina jahadu minkum, sai ya gane wasu waye suke da imani, suke jihadi a cikin ku, wa ya'lamu as-sabirin, kuma su wane ne masu haƙuri da abin da aka ba su suke haƙuri. A wani wajen Qur'ani yana cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Sun yi tsammanin zan bar su ne a nan duniya haka kawai ba tare da na jarraba su ba? Ai sai na jijjiga na gane wane ne na gaskiya, wane ne na ƙarya, Wane ne ya shigo don munafurci don a yi yaƙi a samu ganima? Wane ne idan abu ya samu muminai, misali idan muminai sun je jihadi sun samu alheri, in sun samu alheri suna jin haushi. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Allah yana gaya musu cewa ai wahalan da ake ci, idan kun samu alheri, wannan munafukan da suke cikin ku suna jin haushi. In kun samu alheri suna jin haushi, idan kuma musiba ya same ku sai suna jin daɗi. So sai Allah yake magana a nan wajen, ai ba zai yi ku shiga aljanna haka kawai ba tare da na jarrabe ku kun gani ba. A wani waje Qur'ani yana cewa hatta yastai'asa rusul wa zannu annahum qad kudzibu ja'ahum nasruna fanunji man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Allah ya ce akwai lokacin da ake kaiwa annabawan ne suke kyautan, suke ɗebe tsammani na cewa yaushe ne nasarar nan, hatta iza stai'asa rusulu wa zannu annahum qad kudzibu, a wani kira'a wa zannu annahum qad kuzibu, ko ya zama wa zannu annahum qad kuzibu, isu mutanen da aka turo wa annabin suna ganin kamar sun gama ƙaryata su, ƙarya suke yi, ba ma za a kawo musu nasara ba, ko kuma su annabawan suna ganin kamar nasara ba zai zo ba. A nan wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi hatta ya kula rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullahi, an kawo maganan annabi ne don a kaddamar, amma maganan yadda take shine su muminai suna magana cewa mata nasrullahi, yaushe ne nasara na Allah zai zo mana? Wa yaqulu rasulu ala inna nasrullahi qarib. Sai shi annabi ya gaya musu cewa a'a, ai nasarar nan yana nan zuwa muku. Ma'ana magana ne na muminai da na annabi. Amsan tambaya shine na muminai, amsan shine na annabi. Su mutanen ne suke tambaya yaushe ne, yaushe ne? Amma duka lallai an je yaƙi, kowa ya sani a yakukan da aka je. Misali, Qur'ani a wani waje yana gaya wa muminai wahalar da Allah yana cewa lokacin da zuciyoyi suka zo nan kamar za su fita, qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin ne muka girgiza a yaƙin da Khandaq, kowa ya san irin wahalar da aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ɗaukan gatari yana saran dutse ana kwashewa don a yi gini. Kowa ya san me ya faru a yaƙin Uhud. An je Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa an karya masa haƙori, an ji masa ciwo a goshi. Dan mene? Dan isar da kalmar Allah. A yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana addu'a yana: "Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara, Allah idan baka bani nasara ba, in aka kashe mana wa'innan sahabban naka, Allah ba za a ƙara maka sallah ba, ba za a ƙara maka zakka ba." Abubakar yana gyarawa Annabi alkyabba yana: "Allah ya karɓi addu'anka, Allah ya karɓi addu'anka." To shine a nan Qur'ani yake magana cewa ba wai kawai zaka zo in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba ne kawai ka yi imani. A'a, Allah zai jarrabe ku dan ya liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, dan Allah ya bambance wane ne khabis, wane ne tayyib din. Ka san gold in za a kawo shi a cikin duwatsu ba lallai ka gane shi ba, amma lokacin da aka sa su a wuta aka ƙona, za ka ga mara kyan ya tashi sama, gold ɗin ya kwanta a ƙasa. Lokacin za in gold ya sha duka, lokacin yake kyau, lokacin yake kyalkyali, lokacin yake walwala. To a nan shine Allah yake gaya mana, mu da muke sauraron Alƙur'ani yanzu, su wayancan da aka jarrabe su sun tafi. Dan haka duk jarraban da kaga al'umman musulmi mun shiga ciki yanzu, Allah ne yake jarraban mu. Ba abin da ya saura mana illa mu ɗauki wannan jarraba, mu ɗauke shi hannu biyu. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an same shi, aka ce masa: "Ya Rasulullahi, a yassare mana, a yi addu'a, a mana kaza, a mana kaza." Ya ce: "Ku tashi ku bani waje. Mutanen da zarto ake ɗaukowa a ajiye a ƙeyan mutum, idan aka ja haka sai a ce ka kafurce. Ba wai za a yi ta ja har ya mutu ba ne, a'a, Za a masa azaban da zai dinga jin zafi, zarto za a sa a nan. Idan aka ja ɗaya, sai a tambaye shi, "Za ka kafurce?" Sai ya ce a'a, sai a ƙara ja. Haka za a yi ta ja, ana ja, ana tambayarsa har a ga mutuwa, ko ana ciccire naman mutum ana yankawa don ya canza addini, bai canza addininsa ba. Sai ku ne za ku zo kuna gaya mana me aka muku a wannan zamanin, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka Qur'ani yana gaya mana cewa lallai mu tsaya akan addininmu, mu tsaya akan hanyarmu, ko me ya same mu akai, jarraba ne na Allah. Kafin mu wasu ma an jarrabe su, massatuhum ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Wasu kuma suka ce a'a, muminan ne suke tambaya ma kansu kuma suke ba wa kansu amsa. Idan suka ce mata nasrullah, sai kuma su dawo su ce ala inna nasrullahi qarib. Ma'ana kamar wani abu ya zo ya shiga zuciyarsu cewa anya, anya za mu samu nasara, sai kuma imani ya ƙara dawo musu, sai su ce a'a, za mu samu nasara, Allah ne ya mana alƙawari za mu samu nasara, ala inna nasrullahi qarib. Yas'alunaka madha yunfiqun.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يسألونك ماذا ينفقون، يا رسول الله, za su tambaye ka menene za mu cire a cikin dukiyarmu, kuma in mun cire wa za mu bawa. Wannan aya ta sauka ne akan wani tsoho da ake kiran shi Amru. Ya zo yana da dukiya, yana da arziki, mutum yana da, wato shi kissan shi ma yana da ciwo a kafan shi. Sai ya zo wajen Annabi ya ce, "Ya Rasulallah, ina so ka mun izini in fita yaƙi, amma ‘ya'yana sun hana ni." Sai Annabi ya ce masa, "Ai Allah ya yassare maka, al'araj an hana masa jihadi, ba sai ka yi ba." Ya ce, "Ya Rasulallah, ina so a hakan yadda nake da ciwon kafan in je in yi jihadi kuma in shiga aljanna a haka. Ba wai sai an gyara ni ba, a hakan nake so in tafi." To shi ne wannan bawan Allah ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ya yi tambaya, amma ka san in ka zo gaban Annabi ka yi tambaya, ba wai kai kaɗai ake jira a baka amsa ba, a'a. Tambaya ɗaya ne, amma idan Annabi zai ba da amsa, to da kowa da kowa ake yi. Sai sa ka ji aka ce, "Yas'alunaka madha yunfiqun." Za su tambaye ka, ya tare da wanda ya tambaye mutum ɗaya ne, amma sigan tambaya sai aka kawo za su tambaye ka, saboda an san da yawa a cikin sahabbai akwai wanda shi ma akwai irin wannan tambayar a cikin ransa. Yas'alunaka madha yunfiqun, abinda za su cire a cikin dukiyarsu ko wani abu, menene za su cire kuma wane ne ya cancanta su bawa? Sai Allah ya ce ka gaya musu, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqtum min khair, duk wani abu da za ku cire na alheri, ma'ana duk wani abu na alkhair, duk wani abu mai kyau da yake amfanarwa, ba sai kuɗi ba, duk wani abu mai kyau. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayni, wanda za ku fara ba wa shine iyayenku, babanka, mamanka. In dai za ka yi kyauta, za ka ba da arziki, to ya zama babanka ko mamanka shine na farko, ko kakanka ko kakarka, shi ma duk suna cikin iyayenka. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayni wal aqrabina. Wannan iyayen kuma fa ko da kafirai ne, ma'ana baban mutum ko da kafiri ne, haƙƙin wajibi ne ka ciyar da shi, ka ba shi wajen kwana, ka ba shi abinci. Allah ne yake faɗa, qul ma anfaqtum min khairin. Abinda kawai Allah ya hana, idan suka kira ka zuwa ga wani abu sharri, to ba za ka musu da'a ba, ko kuma a'a, in sun rasu ba za ka gaje su ba. La yarisul muslimu kafiran wala yarisul kafiru musliman. Ma'ana in baban mutum ya rasu yana kafiri, ba zai gaje shi ba.
In ɗan mutum ya rasu, baba ba zai gaje shi ba, sun raba addini. Amma ana raye, ɗa in ya zo zai fitar da dukiya, zai fitar da arziki, to lallai ya wajaba ya ciyar da babansa, ya ba shi wajen kwana, ya kula da shi, duk abin da ya dace babansa ne. Ma anfaqtum min khairin falil walidayni, da iyaye, wal aqrabina, da makusanta na kusa. Addini kenan. Duk abin da zai kawo haɗin kai a addini shi yake kawowa. Bayan iyaye sai ya ce maka al'aqrabina, sawa'an kannanka wanda kuke ciki ɗaya, ko wanda kuke baba ɗaya, ko kannan babanka, ko kannan mamanka, ko na kusa, su ma ka duba ala hasabin me suke buƙata ka ba su. Ba wai lallai sai gaba ɗayansu ba, a'a, kowa ka duba ka gani menene ya dace da shi ka bashi. In dukiya ne, an masa gobara, ka taimake shi. In ba abinci a gidansa, ka taimake shi. Duk wani abu da ya zama ba su da shi, to ka ba su. Wal aqrabina, na kusa, makusanta. A nan Alqur'ani yana cewa wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Ku ba wa makusanta na kusa haƙƙinsu, ku ba su abin da ya dace a cikin addini, a cikin haƙƙin ku na dukiya. Kar ka zo kana tara dukiyan, ka zo ka tafi, ya zama ka tafi ka barta a banza, kai baka raba ta ba, kai baka yi amfani da ita ba. Wal aqrabina wal yatama, wal yatama, da wa'inda iyayensu suka rasu. Wal yatama wal masakin wa ibn sabil, da miskinai, da kuma wa ibn sabil, mutumin da yake tafiya guziri ya yanke masa. Kaga nan addini yana kwaɗaitar da kai, in dukiyanka daidai wanda zaka ba wa babanka ne da mamanka, bismillah, ka ba su. Idan dukiyanka ya yi yawa, za ka iya ba wa 'yan uwanka, bismillah, ka ba su. Idan dukiyan ya wuce ma ka ba wa 'yan uwanka da iyayenka, ga marayu nan wanda babansa ya rasu, mamansa ta rasu, baya da kowa. Amma ba wai fa sai dukiya ne kaɗai ake ba wa maraya. Shi maraya, ko da babansa yana da kuɗi, ya rasu yana da kuɗin, to kar ka ce cewa ai marayan nan mai kuɗi ne, don haka ba sai na ba shi kuɗi ba. A'a, shi maraya ba arziki ka ba shi shi ne kuɗi ba. A'a, ka dinga ma tambaye shi labarinsa, ka dinga shafa kansa, ka dinga tambaye shi, ya kake, ya makaranta, ya gidanku, ya kannanka? Wal yatama din kenan da Allah ya kawo. Arzikin maraya ba wanda ya wuce wannan. Amma ka kaddara baban mutum ya rasu, ga maraya nan, sai ya zo ya ga ba a kula da shi, ya ga iyaye da yawa suna kula da 'ya'yansu, da Allah wani abu ba zai shiga zuciyar marayan nan ba? Ba a kula da shi. Kaga ka buɗe masa hanyar hasada, ka buɗe masa hanyar bakin ciki, dan zai rayu, zai cuci 'ya'yanku, zai cuci al'ummarku. Dan ku kuma ka jawo, kun gansa yana tafiya baya da arziki, baya da kaya, ba mai kula da shi, sai kuka basa. To maraya ka dinga bibiyan shi, shi ma arziki ne. Wal yatama wal masakin, da miskinai. Malamai sun yi magana akan miskini, wasu suka ce wanda baya da abin da zai ci, wasu kuma suka ce a'a, miskini yana da abin da zai ci, amma in ya kwana washe gari ba zai samu abin da zai ci ba. Misali, suka ce fakiri shine sai ya nema zai ci, amma miskini yana da abin da zai yi amma ba zai riƙe shi ba. Suka yi hujja da cewa a cikin Suratul Kahfi Qur'ani yana magana, amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha. Suka ce Qur'ani cewa wa amma safinatu fa kanat li masakina, kaga kuma kenan miskinai ne amma suna da jirgin ruwa, ma'ana suna da abin da suke ci, suna da abin da suke sana'a da shi. To Qur'ani yana magana a nan wal masakin wa ibn sabil, da kuma wanda ya taso hanya, misali ya taso daga Abuja ko daga Bauchi ya zo nan Niger, matafiyi ne shi, shi ma in ka gansa ko a mota mai tsada ka gan shi, kar ka ce kai wani daga ganinsa, a'a, in dai matafiyi ne ka taimake shi.
Dan matafiyi yana cikin wani jarraba ne har sai ya koma gida. Wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri, fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alheri, to sani fa shi Allah ya sani. Me Allah yake nufi da wannan ayan fa inna Allah bihi alim? Allah yana nufi ne cewa in zaka bayar, ka bayar dan Allah, kama daga alwalidain wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil din. To in za ku bayar, wa ma taf'alu min khairin, kar in ka zo bayarwa zaka ba wa babanka abu sai ka bari kannanka sun shigo, saboda a ce cewa wani shi kaɗai yake ba wa baba, banda shi ba mai kula da iyayenmu. Ko kuma za ka ba wa 'yan uwa, baka neman su a waya, ko in sun kira ka ba za ka ba su ba, sai dai in an taru kana ba su cikin mutane, ko kuma sai an fito ƙofar gida kana ba su don mutane a ce cewa kana yi wa 'yan uwanka. Wal yatama, ko kuma marayu su ma kana ba su. Su marayu hatta wanda baya samu, maraya abinda Allah yake so ka bashi a cikin wayin da ka sai an zo rabon gado, akwai wayin da ana ba su a samu. Idan wane ya samu, to wane ba zai samu ba. Amma duk da haka Allah ya ce cewa wa iza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan an zo rabon gado aka ba wa masu rabon gado, sai wasu wanda in ana rabon ba za su samu ba, amma 'yan uwa ne, ku ba su kuma ku gaya musu magana mai daɗi. Ba wai ka ba wa mutum arziki don Allah ya ce ka bashi ka dinga gaya masa magana banza ba. A'a, ka ba sa wa ma taf'alu min khairin, duk abin da za ku yi na alheri, fa inna Allah bihi alim. Allah ne ya sani sanda kuke bayarwa. Kaga nan bayarwa miskinai da yatimai za a yi na cikin suratul nisa'i, amma Qur'ani yana cewa in kun zo ba su ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu, ku azurta su daga cikin wannan, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku ba su, ku gaya musu magana mai daɗi. Kar in an zo rabon gadon ka ce cewa dama na sani wane, ai in an zo rabon gadon nan dama na san sai na ganka, ai an ce babu kai a ciki, me ya kawo ka? Dan Allah ku tashi ku ta ku ba mu. A'a, ku san musu da Allah ga kuɗin gado nan, ku musu addu'a Allah ya sa su gama da dukiyar lafiya. Ka san kuɗin gado kamar gobara yake, yanzu zai kare. Kana magana mai daɗi dai, wanda ka ba wa ma bai fahimci ma ka hana shi ba. To shi ne Qur'ani yake magana nan, wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Dan idan ka bayar ne saboda duniya, to fa za a zo wani waje da Allah zai azurta ka akan duniya. Misali, ka ɗauko mutum ka bashi gida, ka bashi mota, ka bashi kuɗi, gobe gobe sai ya ganka ya zo ya wuce, ya ɗaga kai ya wuce ya rabu da kai, ko kallon ka ba zai yi ba. Ko kuma shikenan, babban bala'in da zaka samu kai kuma kawai sai ka buɗi baki ka ce cewa ai wane da kuke gani duk arzikin sannan ni na bashi, baya da komai jiya fa ya zo nan, amma kalle shi ya samu arziki sai wani daga mana kai yake yi. To wannan adala ce ta Ubangiji da yake so ya gwada maka, ashe dama ka bayar ne don wata rana ya baka. Wani fa na ba sa arziki, yanzu ya zama mai kuɗi baya bani, ina ruwanka? Dama ka bashi ne don ya baka? Ba ka bashi ba ne don ya baka, a'a, ka bashi ne. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka bayar saboda Allah, to fa Allah ya sani. Dan duk abin da ka ba wa mutum bai isa ya baka ba sai wanda Allah ne ya baka. Allah ya sa mu dinga yin abu saboda Allah ba dan riya ba. Kutiba alaikumul qital.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم،
Yaƙi, sai Allah ya ce na san ba so kake yi ba. Kar ma ka mun pretending cewa wai kana son yaƙin, a'a, an wajabta muku yaƙi amma na san ba kwa so, wa kurhun lakum. An farlanta muku ne dole yasa kuke fita. To amma ku sani, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Zaka iya abin da kake so baka so ya zama shine alherinka. Baka son abu ya same ka, a lokacin da ya same ka ya zama shine alherinka. Wa asa an tuhibbu shay'an, ya zama kuma ka so abu, wa huwa sharrun lakum, tare da baka san cewa shine sharrinka ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Saboda me yasa ya zama baka sani ba? Ubangiji shine ya bar wa kansa sani, shi ya sani, shi yake da sani, ku ba abin da kuka sani. Ma'ana wannan aya tana magana akan fita yaƙi. Akwai wa'inda in za a je yaƙi yanzu za su zo su fara magana, ya Rasulullahi, mama na ba lafiya, ya Rasulullahi, gidana, gidanmu ba kowa. A wani waje suna cewa inna buyutana aura, ya Rasulullahi, in mun fita mun bar gidanmu, to wane ne zai kula da gidan? Gashi ba kowa, ni kaɗai ne namiji. Sai Qur'ani yana cewa ƙarya suke yi, wa in yuriduna illa firara, guduwa suke so su yi, ba wai yaƙin ne, ba wai gidansu ne ba abun kula ba, a'a, so suke yi su gudu. To shine Allah yake magana, na sani cewa na farlanta muku yaƙi kuma ba so kuke yi ba, amma ba fa komai ne in kana so yake zama alherin ka ba, ba kuma komai ne in baka so yake zama sharrin ka ba. A'a, zaka iya, so nawa zaka ga mutum ya je ya tara, ya tara, ya tara, ya tara kuɗi, ya je ya siyo mota, yana fita hanya za ta kashe shi. Haka ne ko ba haka ba? Da ya san wannan kuɗin ajalinsa yake saya, zai saya? Me zai yi? Zai zo ya biya wa mamansa da babansa hajji ko wani abu, ko ya biya ma almajirai kuɗi ko wani abu. Za ka ga mutum ya yi aure, yana ta rikici akan mata, ana ta zuwa, ya je hira, ya samu budurwa da samarai sun kai guda 10, suna tsayawa, ta gama da wannan ta zo ta same sa, ya yi ta cika baki, ya kashe kuɗi, ya kashe dare, ya tsaya, ya yi ta nafilfili, a yi ta hana shi, ana a'a, yana cewa mace mai kyau irin wannan ba za mu barta ba. Amma daga an yi auren, me yake zuwa ya faru? Wasu ma a wata ɗaya ake rabuwa, saboda ya gane cewa wannan sharri ya kawo gidansa. Me ya bi? Saboda ya bi kyau, ya bi arziki, ya bi dukiya, ya bi wani abu, sai ya zama da ya san meye a bayan wannan abun da yake nema, da bai buƙace shi ba. Shine Qur'ani yake magana, akwai abubuwa da yawa abun da za ku so, wallahu ya'lamu. Sani shi Allah shine ya san komai da komai. Don haka duk abun da Allah ya fardanta kenan shine alherinka. Yanzu Allah ya ce ka yi azumi, kaga baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, baka kusanci iyalinka ba, shine alherinka. Je ka hajji, cire kayanka, sa harami, zauna tsirara, ba wanka, ba brush, ba cire farce, ba aski, shine alherinka. Tashi tsakar dare, yi sallar asuba, tashi rana, yi sallar rana, yi sallar la'asar, yi sallar magariba, yi sallar isha, shine alherinka. Rashin yin su neman sauƙi shine sharrinka. Duk abin da Allah ya kawo maka, kaga a nan ya ce kutiba alaikumul qital, ai an fardanta muku. Ma'ana kenan duk abin da Allah ya zo ya fardanta alheri ne akan mu, ko da baka sani ba. Wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Me yasa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل والمسجد الحرام، وصد عن سبيل الله والمسجد الحرام.
والمسجد الحرام وإخراج أهله.
وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردونكم حتى يردوكم إن استطاعوا.
Lale marhaban da watan Ramadan, watan albarka, watan da ake 'yanta bayan Allah. Duba da wannan ne
Kamfanin Sight and Lifestyle da ke gina rukunin gidaje na Queen Amina ke taya al'ummar musulmi murna.
Tare da jaddadawa al'umma cewa tana nan tana ci gaba da sarrafa filayenta domin ɗaura gine-gine na zamani kamar yadda take yi a yanzu a bayan Hilltop da ke Mina. Ramadan Mubarak daga Queen Amina Sight and Lifestyle.
Ramadan wata ta alfarma, watan ibada, kira ga al'umma, tsarkake zuciya da bauta, don wataƙila ba za mu sake ba.